Malam ya ce anwa'u shirki, nau'ukan shirka. Ashirku nau'ani, shirka ya kasu kaso biyu ne. Saboda haka a musulunci idan ka ji ana magana akan shirka, ba kowane laifi mutum zai ka sake masa itilaƙin shi mushriki ne kai tsaye ka cire shi addinin musulunci ba. Daga nan sai ka shige cikin aƙidan irin su na Suleja, duk wanda ya saba maka sai ka mai da shi kafiri. To shi shirka akwai shirkun akbar, kamar yadda malam zai karantar da mu. Shirka kala biyu ne, akwai shirkun akbarun, akwai shirka wanda yake babba. Shine malam ya ce annau'ul awwal, nau'i na farko shine shirkun akbar, shirka babba. Yaya shirka babba yake? Shine shirkan da yukhriju min millati, yana cire mutum a cikin addinin musulunci. Duk mutumin da ya samu kansa cikin aikata wannan shirkan, to babu shakka kafiri ne shi, ba kwana. Wa yukhallidu sahibahu fin nar, kuma yana tabbatar da me yin wannan shirkan, yana tabbatar da shi a cikin wuta, idan ya shiga ba fita. To ya yake? Idza mata wa lam yatub minhu, idan mutum ya mutu bai tuba akan wannan shirkan ba, matuƙar ya mutu bai tuba akan wannan shirkan ba, to zai mene? Zai tabbata wutan, ya shiga ba fita. Yaya wannan shirkan yake? Shine kamar malam zai mana isharar, sai ce huwa sarfu shay'in min anwa'il ibadati li ghairillah, shine ka juya wani abu na nau'in ibada amma ma wani Allah zaka koma kana yi, ba wa Allah ba. Duk wani abu da ka sani na ibada wanda idan an yi shi za a samu lada, kai sai ka koma wani Allah kake nufa da shi ba Allah ba, to anan ne kai asara. Kuma duk wanda ya mutu yana wannan, kai tsaye ya mutu kafiri, kuma wuta zai wuce. Ina fata an gane. Shi yasa shi boka da malamin tsubbu mai duba kafiri ne shi. Ina fata an gane. Saboda al'amuran da suka shafi ibada ne na addu'a wanda Allah kaɗai ake fuskanta da shi, to shi da aljanu yake al'amura kuma suke bashi umarni. To kaga a nan wajen ya zamo asalin mushriki, photocopy ko gangariya? Asalin gangariya. Shi yasa idan a anguwanku aka ce limamin anguwanku malamin tsubbu ne, ba shi halatta ka bi shi sallah. Matukar tsubbun sa ya bayyana a fili malamin tsubbu ne, ko ka bi shi sallah sai ka sake. Amma ka zo wucewa sai ka ga wani yana sallah, kawai dai irin yan ɗariƙan nan ne, yan abi yarima a sha kiɗa, shi ya zata ɗariƙa ma yawon maulidi ne. Jagwab ya shigo gari maulidi, shikenan lokacin sallah ta yi ya zo, shikenan ya turi gaba zai muku sallah, ka bi shi sallah. Matukar baya ce in ya sai Allah ne, baka ji ya faɗa ba. Aqidan mu na Ahlus sunna shine duk wani musulmi muna bin shi sallah, kuma ba kallafa maka dole sai ka tsaya kana bincike wannan ya aqida sai ki ba. Ka zo masallaci ka samu dai jagwab ne, bai yi takalmi da mai da wandonsa ba, amma dai bai dangale shi ba, kuma sannan ya dan aske gemu, an gane, sai ka zo ka samu yana limanci, ka bi shi ka yi sallanka. Al'aslu baqa'uhu fil islam kawai yakfi an ka bi shi sallah. Kasantuwansa a matsayinsa na musulmi kawai za ka bi shi sallah. Kar ka tsaya kana irin na mutanen can, kai da bai ba ka bi mutum sallah ba, wai sai ka tsaya kana bincike yaya yake da sauransu ba. Ba kallafa ma wannan ba. Ina fata an gane. Amma wanda ya bayyana malamin tsubbu ne a anguwanku, an sani, har yana naɗa layuna sayarwa, dan me zaka bi shi sallah? Wanda ya bayyana kana gaya kana masa nasiha na ce maka in ya sai Allah ne, dan faida, ta yaya zaka bi shi sallah? In ka bi shi sallah sai ka sake. Dan shi'a wanda a karatun sallansa ba Fatiha, babu abin da ya shafi karatun sura, dan me zaka bi shi sallah? Ka bi shi sallah, daga baya ya bayyana maka haƙiƙa cikakken dan shi'a ne, baya karatun Fatiha, ja gefe ka sake sallah, ka watsar da wancan. Kun fahimci wannan? Amma duk mutumin da baka fahimce shi ba, an zo kasuwa kun haɗu ne kawai, a tasha kuka haɗu, ya suka zo ka samu na limanci na sallan azhar. Ka san ita sallolin da suke da rufin asiri wanda ba a kokuwan shiga limanci shine azhar da mene? Da la'asar. Matukar ya san tajwidin sa bai zauna ba, to ba za ka gana rigima da shi ba. Amma duk wanda ya san tajwidi bai nuna a bakinsa ba, za ka ga ba rigima da shi a sallan magariba, saboda asirinsa zai tono a gane a islamiya a aji uku ya gudu. Eh, makarantar allo kuma to allo an baki ya tsere a nan. To saboda haka abin da nake so dai ku fahimta a nan shine, A musulunci ana bin duk wani musulmi sallah, kuma ba a kallafa maka dole ka je ka ta bincike a kansa ba. Amma wanda ya bayyana maka a fili fa, aqidan mu ne na Ahlus sunna, to ba za mu bi shi sallah ba matukan muka gane kafiri ne, yana da aqida na zandakanci, ba shi halatta mu bi shi sallah. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Ka du'a'i ghairillah, kaman aka samu mutum yana addu'a amma wajen addu'an yana kiran wani Allah ne. Wa taqarrubi bizaba'ihi, yana neman kusanci da yin yanka amma ba da yanka da ya dace da Allah ba. Yanzu mutum ya tafi wajen wani malami sai ya masa umarni a je a nemi rago a yanka, baƙaƙen raguna ne, zai tsaya takara, sai aka ce nemi raguna farare amma waɗanda idanuwansu baƙaƙe ne, kuma yi sadaka da su. Ai kaga gashi sadaka zai yi, to wannan shirka ne saboda umarnin wani ne. Amma dan kansa sai ya ga a'a, ai Allah maɗaukakin sarki ya ce ka gaya musu qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai ga kai takarar nan da yake nema, ko kuma a'a promotion da yake nema a wajen aikinsa, ya zo ya dukufa ya addu'a ya roki Allah cikin dare, sai ya tashi dan kansa sai ya ce a je a sayo raguna ko ma wani kala a samu, a zo a yanka yi sadaka wa mutane domin tawassulan Allah ya cika masa burinsa. Wannan daidai ne a shari'a. Ina fatan kun gane abun. Umurnin wani malamin tsubbu kuma wannan shirka ne. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda kai da kanka kaga cewa a'a ka shiga jinya, ka rasa yadda za ka yi, ka yi magani, ka yi magani, sai ka je ka nemo kaza ka yanka, ka ci rabi, kai sadaka da rabi, ko ka sa a raba wa yara rabin, da tawassulan Allah mene? Allah ya baka lafiya. Wannan daidai ne a shari'a, ba wanda ya hana wannan. Amma ka je wajen wata bokanya ta ce a je a nemo bakin kaza ko a je a nemo farin zakara a zo a yanka, wannan kuma bokanci ne. Ina fata an gane. Wannan fa karɓan magani a wajen wacce take ba da magani, ko sai ta yi nafila raka'a biyu ta kira aljani ya hau kanta ya faɗi matsalarka, haramun ne a shari'ar musulunci, dan bokanya ce ita. Kazalika wanda ka je wajensa shi ma boka ne. Shi yasa asar ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa, man ja'ala al-humuma hamman wahidan hammal mi'at. Duk wanda ya samu damuwa a cikin rayuwarsa na jinya, sai ka sa hanyar da ya kamata ka warware jinyanka, Allah ka nufa gaba, to Allah Maɗaukakin sarki zai maye maka gurbin damuwanka. Amma manzo Allah ya ce wa man tasha'abat bihi al-ahwalu min humid dunya, duk wanda ya samu kansa a cikin damuwa, garin neman magani sai ya fada gidan bokanya, garin neman magani ya fada wajen malamin tsubbu, garin neman magani ya fada wajen malamin tsubbu, garin neman magani ya koma wajen mace majinyaciya wacce tana da aljanu, ita ma jinya ya kamata a mata, wai ta koma tana jinya, wai kuma za ta baka magani. Sai ya je fada nan gidan, ko shi ko matansa ko ɗansa ko ƴarsa ya kai. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan yubali Allahu fi ayyi awdiyatiha halaka. Allah ba ruwansa a wani kwazazzabo ka je ka mutu, can ta bare da kai. Saboda haka Allah ya jarabce ka, yi ƙoƙari ka kiyaye jarraba wanda aka maka wajen bin hanya ka warware matsalarka. Ka kiyayi karɓan magani a wajen bokanya, ka kiyayi wannan. Yana cikin matsalolinmu a wannan zamanin yanzu. Kaga Ahlus sunna ne amma ya tafi wajen wata bokanya wai ya je karɓa wa yarsa magani. Ahlus sunna ne ya san mutum yana amfani da aljanu, sai aljani ya hau kansa ya faɗi maganin tukunna, wai zai je karɓi magani a wajensa. Har yanzu aqidarka da saura, kai bage ne, kai bage ne, bagen Ahlus sunna ne kai. Shine so saboda haka wannan yanka domin Allah wannan babu laifi akai. An gane wannan? Wan nuzur, ba ka ce alwashi, ya halatta ka yi alwashi domin Allah, ka ce ya Allah idan ka bani ɗa namiji ya haddace alƙur'ani, ko ka bani ƴa mace ta haddace alƙur'ani, ya Allah zan yi azumi uku. To kai ƙoƙari ka cika wannan abin nan din in Allah ya baka. An gane? Ko kuma ka roki ya Allah idan ka saka iyali na uwar gida da take cikin gida ta matsa ta hana a yi aure a ƙara gaba, ya Allah ka danni zuciyarta kai auren lami lafiya, zan yi azumi biyu. Eh, yawa. To kaga idan ya kama sai ka yi me nake nan? Azumin na nan akan ka. Shine manzo Allah ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk wanda yayi bakace yayi alwashi zai yi biyayya wa Allah, to ya biyayya wa Allah. Duk wanda yayi alwashi yayi bakace zai saba wa Allah, kar ya saba masa. Shine yayi alkawari a duk ranan aurensa, ya ce a ranan sai ya mene, sai yayi qara'i.
Sai an je sisters and brothers, sai an yi chocolate night, sai an yi kissing day. Yanzu lokacin auren ya zo, gashi kuma manzon Allah ya ce sautani mal'unan, sauti mizmarin inda ni'ima. Manzon Allah ya ce akwai sauti guda biyu Allah ya tsine musu, shine a ce ranan aurenka an saka kiɗa, Allah ya tsine ma da kai da auren. To kaga akwai matsala ai.